الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خير خلق الله أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga mahalicinmu Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wato wajibi ne mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi da ya yi a gare mu matsayinmu na musulmi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa ko da za mu ƙididdiga ni'imomin da ya yi, ba za mu iya ƙididdige su ba. To mafi girman ni'ima ita ce ni'imar ka sami kanka kana musulmi, kuma ƙari da ƙarau ya kana mai biyayya ga sau da ƙafa da karantarwa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙoƙari da malam da ire-irensu suke yi mana a wannan ƙasa da kuma makwabtaka ta wannan ƙasa, babu shakka wani alkhairi ne da Allah ya ƙaddare mu da shi a samuwa a wannan ƙasa. Wajibinmu ne mu gode ma Allah akan wannan ni'ima ta samar da su a gare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, malam da ire-irensa, Ubangiji Allah ya ƙara kafa su ga karantarwar da suke yi mana, kuma Allah ya karɓi dukkanin ayyukan da suke yi. Abinda an na kusakurai kamar yadda ya roƙa kuma Ubangiji Allah ya shahe shi daga gare mu gaba ɗaya. Malam ya yi mana nasiha a matsayinmu na mutanen Zamfara, musamman akan ni'imar da Allah mai girma da ɗaukaka ya ni'imta mu da ita. Kamar yadda malam ya ambata, Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddari bisa ga ƙaddarawa wannan jiha ta yi yunƙuri a matakin farko na ɗabbaka shari'ar musulunci. Kuma alhamdulillah, a wannan lokacin duk dai wanda yake ɗan shekara 30, wanda ko da aka magana shari'a ɗin nan ya kai ɗan shekara 10 sha wani abu, ya san alkhairan da suka sauka a wannan jiha. A wannan jiha ɗin ya kasance shekara 2 jejjere da aka yi ana yin bukin ba da lambar yabo na cewa duk duniyar Najeriya nan ne ta zama ta ɗaya wajen samun zaman lahiya. Kuma a wannan lokacin ne ya kasance a ma'aikacin gwamnati za a iya bashi kyauta, a je ga ma'aikata ko ku nawa kuke, a aje muku buhuhuwa na hatsi, a ce ka zo ka ɗauki buhu biyu, akwai dawa, akwai gero, akwai masara, amma ka ce baka komi da dawa, saboda haka ka a dai ɗauki masara, kuma kana son gero domin ana kunu, amma dawa sai dai a baka ji. Na an yi haka, duk wanda ya san yana aikin gwamnati a zuwa 2000, 2001, 2000 har zuwa 2007, duk wanda an ma'aikacin gwamnati a jihar Zamfara ya san wannan, cewa ba a buƙatar dawa saboda ba a buƙata. Yau ko sai kasance tiyar dawa yanzu ma'aikaci bai iya sayan ta wadda ka so kullum. To wannan da ire-iren waɗannan rahamomi da wannan ni'imomi da Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mana, magana ce ta kusanta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin ɗabbaka abin da Allah ya ce. Yanzu da an ka ba Allah baya, tunda gaskiya an sani abin da ya shahi sha'anin shari'an nan, kamar yadda malam ya ambata, abubuwa ne da ko ina an san da cewa ya yi rauni. Saboda ya yi rauni kuma Allah ya jarrabe mu, jarrabawa da muke ciki a cikin wannan jiha a halin da ake ciki a yau, waɗanda sun kasan abin da gudana a yankunan ƙasashen ganamu sun san da cewa ruwan shibka da aka yi yanzu manoma ba su iya zuwa su yi shibka, don ko ina sun watsa waɗanda in ka hito ko a kashe ka ko a kame ka. Duk inda muke magana da mutanenmu a halin yanzu, sai a yi ruwan shuka amma mutum yana zaune gida saboda ba ya yiwuwa zuwa dajin. To kuma babu abin da ya kawo mana wannan sai maganar raunin nan da kuma ba Allah baya da ba shari'a Allah baya. Don haka tunatarwar da malam ya yi mana tun daga magabata har zuwa ga waɗanda Suke masu biyayya da sauran duk wanda adda wani haƙƙi, kowa Allah ya aza mai nashi nauyi. To wajibinmu ne mu dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala domin ni'imar da mun ka saba da ita ta dawo. In babu wata dabara, babu wata hikima wadda za a yi ni'ima ta tabbata sai wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya yarda da ita da annabinsa. Babu wata hanya ta gyara, babu wata dabara ta iyawa ko ta boko wadda za ka iya gyara ƙasa da ita, wallahi sai ta Allah. Daga cikin hanyoyin gada malam ya ambata mana ɗaiɗai da ɗaiɗai, akwai magana cewa lalle ne a sa maganar dokokin Allah gaba sau da ƙafa, gwargwadon hali, gwargwadon abin da aka iyawa, sannan a roƙi Allah abin da ba a iya kaiwa gare shi. Magabata su sani cewa nauyin da Allah yake ɗora masu, Allah ya ba su wannan jarrabawan ne domin su jagoranci al'umma bisa ga tausayi da kuma jan su zuwa ga yi ma Allah da'a da biyayya don kyautata rayuwar duniya da ta lahira. In ya zama akwai wani tunanin da ya wuce wannan, to za a shiga matsala kuma babu ranar hita. Wajibi ne waɗanda an magabata su ji tausayin waɗanda an na ƙasa gare su, su ga cewa abin da za su aza su gare shi shine maganar tausayinsu na lahira tukunna, su shiryar da su ga hanyar da za su tsira daga azabar lahira, sannan da a taho ga maganar rayuwar duniya ta abin da ya shahi rayuwa mai kyau, wadda in ba a gyara rayuwar ta lahira ba, to rayuwar ta duniya gurɓata take. Saboda haka lalle ne mu gode ma Allah subhanahu wa.